Jama'a barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labarun tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Laraba 27 ga watan Sha'awal, wato a watan Shawwal na shekarar 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Afrilu na shekara ta 2026 miladiya. A cikin labaran za ku ji cewa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin tallafawa iyalan jami'an tsaro 11 da aka kashe a Kebbi. David Mark da Atiku da Aregbesola sun kalubalanci salon mulkin Tinubu. Kotun Allah ya isa ta sanya ranar 22 ga watan Afrilu domin sauraron karar da aka ɗaukaka na shugabancin jam'iyyar PDP. Dakarun sojin ruwan Amurka sun fara matsa ƙaimi a kan dakarun ƙasar Iran. Sunana Fatima Usman ɗauke da labarun. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin tallafawa iyalan jami'an tsaro 11 da aka kashe a harin 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Shanga da ke jihar Kebbi. Tinubu, wanda mataimakinsa Kashin Shettima ya wakilce shi a wurin ziyarar da ya kai fadar gwamnatin jihar da ke birnin Kebbi, ya jajintawa gwamnatin da al'ummar jiha. Haka kuma ya yi wa gwamnatin jihar jaje akan rasuwar kakakin majalisar jiha Muhammad Usman Zuru. Shugaban ƙasa ya nuna damuwarsa akan tashin hankali da aka samu a jihar kashi biyu abin jimami ne, kuma ya ce kashe jami'an tsaro babban abin da ba za a taɓa mantawa ba ne. Gwamna Idris a nasa martanin ya ce sun ji daɗin ziyarar jaje da shugaban ƙasa ya kawo wa jihar, musamman a lokacin da suka yi jimamin abubuwan da ya faru. Ya kuma ƙara da cewa kashe jami'an tsaro da aka yi a ƙaramar hukumar Shanga ya nuna cewa jihar tana fuskantar ƙalubalen akan tsaro. Shi ma Sarkin Zuru Alhaji Sanusi Mika'ilu ya bayyana cewa ziyarar ya nuna musu cewar shugaban ƙasa ya damu da halin da jihar take ciki na rashin tsaro, kuma ya ce yana fatar jami'an tsaro za su yi iya ƙoƙarin su na kawar da aikin ta'addanci a jihar. Shugabannin jam'iyyar ADC David Mark da tsohon gwamna Rauf Aregbesola da sauran manyan jam'iyyar sun tabbatar da cewa kada shugaba Bola Tinubu a zaɓen shekarar 2027 ba abu bane mai sauƙi. Shugabannin sun bayyana haka ne a taron jam'iyyar na ƙasa a Abuja. Shugabannin sun kalubalanci yadda shugaba Tinubu yake tafiyar da mulkinsa, inda ya kawo rashin tsaro da faduwar tattalin arzikin ƙasa da yadda ya jefa al'ummar Najeriya cikin mawuyacin hali. Sauran shugabannin jam'iyyar da suka hada da Atiku Abubakar da Peter Obi da kuma Rotimi Amaechi sun bayyana lamarin rashin tsaron da ya addabi ƙasar nan abin damuwa ne da kuma samun karuwar talauci wato da ya addabi al'umman ƙasar fiye da na gwamnatin baya. Haka kuma ɓangaren jam'iyyar ADC wanda Nafi'u Bala ke jagoranta sun yi watsi da maganar taron ƙasa da ya gudana a Abuja, inda suka bayyana cewa za su gudanar da nasu taron bayan kotu ta kammala shari'a. In kun tuna, a ranar 1 ga watan Afrilu hukumar zaɓe ta cire sunayen manyan jam'iyyar ADC kamar su David Mark da Aregbesola daga yanar gizonta. Kotun Allah ya isa ta sanya ranar 22 ga watan Afrilu domin sauraron karar da aka ɗaukaka a kan shugabannin jam'iyyar PDP. Manya masu gudanar da shari'a na kotun, wanda mai shari'a Muhammad Garba ke jagoranta, suka duba yiwuwar sama shari'ar rana da lokacin da za a saurari karar. Waɗanda suka halarci kotun sun hada da gwamnan Oyo Seyi Makinde da kuma shugaban ɗayan ɓangaren Tanimu Turaki da sakataren jam'iyyar Taofeek Arapaja suna cikin manyan jam'iyya, yayin da gwamnan Bauchi Bala Muhammad bai samu halartar kotun ba. Babban dalilin da ya sanya ɓangaren jam'iyyar Turaki suka ɗaukaka ƙara domin rashin yadda da taron da jam'iyyar ta yi a jihar Ibadan. Waɗanda ake ƙalubalanta a jam'iyyar sun haɗa da kwamitin zartaswa da kwamitin zartarwa da na wato gudanarwa na jam'iyyar. Ƙungiyar haɗin kan nahiyar Turai ta bayyana ƙudurinta na ganin mata sun ƙara shiga harkar siyasa a ƙasar nan, musamman ma yadda zaɓen shekarar 2027 ke karatowa. A bayanan da ƙungiyar ta fitar, ta ce taron ya samu halartar ƙungiyoyin matan Najeriya da dama da haɗin kan ƙungiyar nahiyar Turai da kuma ƙungiyar lauyoyin ƙasar nan. An baiwa ɓangarorin jinsi da ɓangaren gwamnati shawara a taron da ya samu halarta manyan ƙungiyar nahiyar Turai da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen nahiyar yammacin Afirka. Da take bayani a wurin, Laula Olawumi ta bayyana sanin mahimmancin shigan mata cikin harkar siyasa, ta kuma ƙara da cewa dokar ƙasa ta baiwa kowa daman ya fito ya nuna kanshi, musamman mata da suke da ƙarfin kawo ci gaba ga siyasa, duk da cewa an danne su a harkar siyasa a ƙasar nan. Haka shi ma darakta na wata ƙungiya, Clement Nwankwo, ya nuna damuwarsa akan rashin shigan mata harkar siyasar, inda ya ce yanzu haka a jihohi 15 a majalisar ƙasar nan ba su da mace wadda take wakilcin su a majalisa, inda ya bayyana lamarin da cewa an baiwa mata tazara a harkar siyasar. Shugaban hafsan sojojin ƙasar nan Christopher Musa ya fito ya kare harin da aka kai a jirgin sama a garin Jalle da ke Borno, inda ya tabbatar da cewa yawancin mutanen da aka kashe magoya bayan 'yan ta'addan ne. Musa da yake hira a gidan talabijin na ƙasa bayan taron manyan jami'an tsaro da shugaban ƙasa Bola Tinubu, ya bayyana cewa kafin a kai harin sai da aka samu shawara ga ƙwararru akan harkar tsaro, inda ya ce yawancin wa'anda aka kashe suna kaiwa 'yan ta'adda kayayyakin sayarwa ne. Harin da aka kai ya sanya mutane da dama suna kalubalantar jami'an tsaro akan kashe mutane da basu ji ba basu gani ba, kuma ya kawo maganganu da dama a ƙoƙarin da jami'ai suke yi na kawar da aikin ta'addanci a ƙasar nan. Amma Musa ya ƙi amincewa da jami'an sun yi kuskure wajen kai harin, inda ya ce harin an yi shi ne akan daidai, musamman sai da suka samu bayanai kafin su kai harin. Kamar yadda ya faɗa, Musa ya ce yankin Jille wuri ne wanda ya daɗe 'yan ta'adda suke gudanar da hada-hadarsu da haɗin kan al'ummar yankin, waɗanda suke kai masu man fetur, abinci, kayayyaki da 'yan ta'addan suke amfani da shi. Ana sauraron labarun ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yada labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. To barkamu da dawowa. Fadar shugaban ƙasa sun bayyana cewa suna samun ƙarin biyan tallafi a kanta, duk da cewa ƙasashen duniya suna fuskantar matsala a kan talauci. Ministan kuɗi da kula da tattalin arzikin ƙasa Wale Edun ya wannan gargaɗin a lokacin da yake bayani a taron ƙungiyar G24 a game da rahotanni da Babban Bankin Duniya ya fitar. Ya tabbatar da cewa ya kamata ƙasashe da su sauya tsarinsu da inganta tattalin arzikinsu, duk da cewa ƙasashen da suke da arzikin man fetur su ma suna fuskantar ƙalubale. Edun da yake jinjinawa Najeriya akan ƙoƙarinta na farfaɗo da hanyoyin ci gabanta, ya ce duk halin da ƙasar nan ta tsinci kansa a ciki zai zo ya wuce.
'Yan ƙungiyar Boko Haram sun sake kai hari a garin Benisheikh, babban shedkwatar da ke ƙaramar hukumar Kaga da ke hanyar Maiduguri da Damaturu a jihar Borno. Wata majiya ta ba da rahoton cewa 'yan ta'addan sun kai hari ne akan jami'an sojin haɗin kai a daidai wurin da aka kashe Brigadier Oo Brahma tare da wasu jami'an sojin. Harin da aka kai da misalin ƙarfe 11 na dare ya ƙara ta da hankalin akan rashin tsaro a yankin. Haka kuma jiragen yaƙi da masu saukar angulu suna ta kewaya a sararin samaniya Maiduguri, babban birnin jihar Borno, wanda ke nisan kilomita 75 tsakaninsa da garin Benisheikh. Dakarun sojin da ke gudanar da aiki a kudu maso gabashin ƙasar nan sun kai hari a babban sansanin 'yan ƙungiyar IPOB. Dakarun sun ƙara matsa lamba ne akan 'yan ƙungiyar da haɗin kan ƙwararru masana akan harkar tsaro domin ci gaba da daƙile harkar ta'addanci a yankin. Ya ƙara da cewa jami'an haɗin gwiwa ta ɗaya da goyon bayan jami'an sojin sama suka kai hari a garin Udoka da ke dajin Ajali da ke ƙaramar hukumar Ezeagu na jihar Enugu. Jami'an sun ƙara da cewa a harin da aka kai ya sanya 'yan ƙungiyar na IPOB sun tsere sun bar manyan motoci da abubuwan fashewa a wurin. Haka jami'an sun gudanar da samame a gaba ɗaya cikin dajin domin kawar da harkar 'yan ta'adda a yankin. Dakarun sojin ruwan Amurka sun fara matsa ƙaimi a kan ƙasar dakarun ƙasar Iran domin buɗe yankin. Kwamandan dakarun Amurka Brad Cooper shi ya wallafa a shafinsa wato na yanar gizo, inda ya ce an fara matsawa dakarun sojojin ƙasar Iran. Cooper ya ce dakarun sojin ruwan sun ci gaba da aiki a Gabas ta Tsakiya tsakanin awanni 36 da suka fara aiki. A wata wallafawa guda biyu da aka yi, an nuna cewa jami'an ruwan ƙasar Amurka sun lalata abubuwa da dama a wurin, inda za a baiwa kowa damar wucewa ta wurin ba tare da wani matsala ba. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana batun buɗe yankin na Strait of Hormuz bayan gaza cimma yarjejeniyar da aka yi tsakanin ƙasashen biyu. Mai horar da ƙungiyar Super Eagles Eric Chelle yana shirin dakatar da zaƙulo 'yan wasan da suke Turai, ya mai da hankali akan 'yan wasan da suke buga wasa a cikin gida a ƙoƙarinsa na shirin buga gasar Unity Cup. Gasar na Unity Cup an sa za a fara ne a watan Mayu a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Charlton Athletic. Chelle yana tunanin aje wasu manyan 'yan wasanni na Super Eagles a gasar na Unity da zai gudana a London domin ɗauko sabbin 'yan wasa. Ana sa ran Najeriya za ta kara da ƙasar Zimbabwe a wasanni na farko a ranar 26 ga watan Mayu, wanda in ta matsa gaba za ta iya karawa da ƙasar India ko kuma ƙasar Jamaica. To duka-duka a nan labarun ya kawo ƙarshe. Fatima Usman da na karanto nake cewa mu wani lafiya.